Na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
A sai da ke aka ce.
Dakta, a shigo a yi wa masu kallo da sauraro sallama.
Sunana dai Abubakar Garba Bukar, wanda aka fi sani da Mamallakin Almizan, wanda yake Yan Kaba, Hadejia Road, layin Yan Turmi. Mafi yawanci shine sunana, kuma nan ne adireshin inda muke gabatar da abubuwanmu. Sannan kuma ina zaune a nan Rangaza, nan ne unguwar da nake zaune.
A kai tsaye, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ba mu san da irin guzurin da yau aka shigowa da masu sauraro shi ba, wanda za mu so mu ji kaɗan daga cikin ire-iren cututtukan da suke ɗan addabar al'umma, musamman za a ce suka zame musu ruwan dare.
To, kasan cututtuka dai kusan kowa da yanayin cututtukan da yake samun kansa da shi, especially a kowane yanayi na ɗan adam, especially mu nan in ka duba ka ga kamar arewacin Najeriya ko kuma ƙasashe irin namu, mafi yawanci mun fi mu'amala mafi yawanci da kamar da yawancin soyan abubuwa. Kuma mun mai da shan lemon kwalaba kamar waƴansu abubuwa ne na fashion wanda za ka yi domin ka burge jama'a. To su yanayin irin waƴannan cimas sukan sa mutum ya dinga samun kamar ulcer, tunda yake shi mafi yawanci wato tumbi inda abubuwa abinci suke taruwa, kamar wani sinadari ne a cikin wannan tumbin wanda yake samarwa ta cikin fatar wannan tumbin wanda muke ce masa stomach. Akwai abin da muke cewa gastric secretion. Wannan gastric secretion ɗin da yake kamar sinadari ne na hydrochloric acid, wani sinadari ne kamar na yanki na acid wanda yake zama a cikin wannan abincin, to shi cikin inda abincin yake taruwa. To hikimar da Allah ya wa Ubangiji samar wannan acid ɗin a ciki, mafi yawanci in ka ci abinci suna ɗauke da ƙwayoyin cututtuka. To wannan hydrochloric acid ɗin yakan taimaka wajen kashe ƙwayoyin cututtukan da ka ci a cikin abinci kafin a sarrafa shi zuwa wani yanayi. Tunda yake shi mafi yawanci ɗan adam yakan fara cin abinci ne ta baki kafin ya tafi shi kansa inda zai taru. Daga nan ne ake fara kamar sarrafa abincin, a gutsutsura shi, a kakkarya shi, a yayyaga shi, sannan ya tafi maƙogwaro, nan ma ya dinga tura shi yana jujjuya shi, yana canja masa wani yanayi har ya je inda zai zauna wanda muke cewa kamar ciki, wanda Turawa suke ce masa kamar stomach. To su wannan sinadaran a cikin wannan hanjin suke. To mafi yawanci tunda yake kamar sinadari ne na yanayi na acid, to mafi yawanci kuma kamar suna ɗauke da gas. Mafi yawanci abubuwan da muke ci, idan ka ci kamar soyayyen abubuwa ko ka sha lemon kwalaba ko ka sha lemon ɓawo, za su sa wannan yanayin gas ɗin, acid ɗin da yake ciki kamar ya sake yin yawa. To dole za ka tarar gas zai forming. To wannan gas ɗin da zai forming za ka tarar cewa zai dinga damun mutum. Na ɗaya zai sa masa kamar zafin ƙirji da suke ce masa heartburn, zai sa masa kamar bushewar maƙogwaro, kamar ɗacin baki, bushewar leɓe, ciwon kai, jiri, riƙewar baya da kumburin ciki. Da ko ina ma jikin naka yana ciwo, wani lokacin ma da ɗan zazzaɓi zazzaɓi, kamar rasa me yake maka daɗi. Har sai wannan gas ɗin ya sauka daga cikin jikinka. Tunda kamar yadda nake gaya maka a baya, shi jiki ba gas yake buƙata ba, yana buƙatar iska ce da muke shaƙa yau da kullum wacce suke ce mata oxygen. To sai ya zamana wanda wata iska da yake ba oxygen ɗin ba take kuma ta shiga cikin jikin. To kaga dole ta haifar da jiki matsala da rashin jin daɗi. Wannan kenan.
To a dakta, za mu kalli kamar yadda kai wannan magana ta ainihin canjin iska kenan, akwai kala biyu kenan. Akwai ainihin iska da ake buƙata wadda take zuwa daga nindalla kenan. Akwai kuma wadda kuma wani abinci ne ko wata cima yake haifar da ita a cikin ciki, wanda ita ce take ɗaya daga cikin abubuwan da take kawo matsalolin cikin ciki kenan.
Iskar da kake gani ai ta kanta ulcer kamar kashi-kashi ce. To ka gane, to mafi yawanci kamar wannan iska da muke ce mata kamar gastric ulcer, mutane wanda suke fama da ulcer wacce take sa kumburin ciki kenan, da tara iska da yawan gyatsa, tusa da waye. Especially ga mutanen da ma ba sa yin gyatsa da tusa, za ka tara abin ya fi damun su. Amma ƙarancin kasancin cewa suna yin gyatsa da tusa zai taimaka musu wajen fitar da wannan yanayin iska da take taruwa a cikin nasu, shi ne ake cewa excessive gas. To idan tana fita, za ka ga duk lokacin da suka tafi ta fita za su ji daɗi.
Za su ji kamar sauƙi da afuwa a tattare da su, tunda shi ne yake damun su. Ka gane? Eh, wannan shi ne kawai.
To a dakta, in muka waiwayi kamar ɓangaren shi kuma sanyi da yake ɗan addabar al'umma kuma fa?
Eh to, ka san sanyi, idan aka ce sanyi, mafi yawanci mutanen mu suka ɗauka sanyi muna nufin kamar cututtuka ne da suke kama ɗan adam. Shi idan malam Bahaushe ya ce sanyi. Duk da yake cututtukan bai ba su rabe-rabe ba, tunda yake ƙwayoyin cututtuka ne kashi-kashi. To amma cututtukan su ma kansu sukan iya cewa wannan shine ciwo kaza, wannan shine ciwo kaza. Idan muka ce sanyi, muna nufin kamar ƙwayoyin cututtuka ne da suke kama mutum wanda za su sa masa wani cututtuka a cikin jikinsa. Especially idan aka ce sanyi, mafi yawanci sun fi ɗaukansa ta ɓangaren sanyin mara kenan. Sanyi da ake samu ko ta ɓangaren jima'i ko kuma cututtuka da ake ɗauka a guri wanda yake mara kyau, wato kuma banɗaki. To su irin wannan sanyi mafi yawanci sun yi tasiri, mafi yawanci za ka ga suna sa ƙaiƙayin gaba, mata sukan sa musu zubar ruwa, wani lokacin ma har akan samu ƙanƙanan ƙurarraji wanda yake ba sa fitar da ruwa. Wani lokacin kuma wani sanyi ma za ka ga ƙurarrajin suna girma, su yi kamar marurai su fito wa mutum, kusan ko'ina na jikin nasa suna fitowa. To kowane yanayin cututtuka mafi yawanci akwai yanayinsu kuma akwai ɗabi'arsu yanda suke yi.
To dakta, kamar yadda aka yi bayanin cewar a ɓangaren ɗaukan wannan sanyi na ciwo kenan, a misali kamar yadda kuke magana cewar wajen bayi kamar banɗaki, toilet kenan, da ake ɗaukan wannan. Shin akwai wasu ire-iren toilet da aka fiye ɗaukan wannan ko kuwa? Musamman za mu kalli wasu toilet ɗin ana cewa in an je, in mutum ya kwara ruwa a ƙasa, kamar yana ya yi ɗan garkuwa da wannan ciwon, ya abin yake?
Eh to, Hassan, shi mafi yawanci yanayin banɗaki da yake kasancewa, especially banɗakin da yake kusan kowa yana shiga, zai je ya biya buƙatarsa. To ka ga duk inda ka tara jama'a, wato kowanne za ka same shi da matsaloli kala-kala. To irin wannan banɗakin wanda yake za ka taras kuma ba a amfani da sinadarai wanda za su rage ƙarfin tasirin wannan cututtukan. Ka gane? Wanda kamar su ake kira kamar disinfectant, wanda za ka ga irin su Izal, su Dettol da su wane ne. Duk da yake su ma wa'innan ƙwayoyin cututtuka, wannan magungunan da ake amfani da su ba fa kashe su suke ba, amma abin da suke musu shine sukan kaman deactivating ɗinsu, kamar sukan hana su sukuni ne da rayuwa, ya zamana ba su da ƙarfin da za su iya cutar da jama'a. Ka gane? Wanda ba za su yaɗu ba, ba za su ci gaba ba, sannan kuma ba za su zama kamar threat ba ne ga ɗan adam. To su sukan taimaka wajen wannan. To ba ga irin gaban irin banɗakin ba wanda yake kawai za ka tarar cewa su kuma ba a sa irin waɗannan sinadaran da za su rage musu ko kuma su karkashe wasu abu kuma su hana su yanayin rayuwarsu. To ka ga wannan za ka tarar cututtuka ne kala-kala ga su nan, sai abin da jiki ya yanayi ya yi. Wanda ka je ka yi fitsari ko kuma ruwan wajen ya fallatsan ma, daman su ƙwayoyin cututtuka ne ga su nan in millions. Shikenan sai su shiga cikin jikinka su fara haifar da illar da za su yi maka. Da can ba ka jin wani yanayi, sai ka ji ka fara jin wani yanayi, ƙaiƙayin gaba, ƙurarraji, wani yanayi, zafi, wane ne, kala-kala dai mutum zai dinga fuskantar sa. Especially ga mata, za ka tarar wani lokacin sanyi ya musu yawa, ƙaiƙayi ya yi musu yawa, su da yake sun fi maza buɗewa, ƙurarraji, fitar da ruwa, zafin fitsari, ko kuma su ji gabansu na zafi kamar ana hura musu wuta da waye. To duk irin wannan yanayi ne da yake damu. To su kuma da yake cututtukan kala-kala ne, kusan kamar ba cuta ɗaya ba ne. To abin da ake yi shine akan yi ƙoƙari mutum ya je lab wajen ƙwararrun masana ƙwayoyin halittun cututtuka ƙanƙanana, kamar biologist wanda suka karanci lab, sai a je sai a yi testing, sai a tarar to wace irin ƙwayar cuta ce take damun ka. Idan aka je aka gano to ƙwayar cuta kaza ce take damuna kaza, ko kuma akwai wannan ƙwayar cuta, akwai wannan ƙwayar cutar, to shikenan an san magungunan da za a ɗora mutum a kai domin ya warke. Saboda kowace cuta tana da wani yanayin ɗabi'arta, kuma ga abin da ga maganin da ta sha yake kassara ta, yake hana ta yanayi. Don wani maganin idan ka bayar ana cewa kamar maganin sanyi ne da nake gaya maka wancan lokacin. Wata ƙwayar cutar idan ka sa mata wannan maganin da ka sa mata sai ya zama kamar shine abincinta, ta dinga haɓaka. To amma sanin ƙwayar cutar sai a ce to shikenan, wannan ƙwayar cuta kaza, magani kaza da kaza da kaza kaza yakan kashe ta, ya hana ta wannan, ya zama ta tafi abada.
To a dakta, kusan mun ji kaɗan daga cikin abin da ya shafi batutuwa da muka ɗauko, mu kalli kaɗan daga cikin wasu 'yan tambayoyi da muke da shi na dangane da mata. Musamman za ka ga akwai wata da ta turo mana da saƙon cewar ita tana ɗauke da matsalar al'ada. To al'adar nan da take ɗauke da matsalar ta, tana kwana 50 har da 8 da 9 ba ta ga al'adarta ba. To sai take kallon cewar abin ya zama cuta. Daga bisani sai ta koma ta nemi magani tana amfani da shi, sai ta dawo kuma maimakon kwana 50 da wani abu, sai ta dawo ma kwana 15 take ganin al'adar nata. To sai abin ya take cewa abin yana tsorata ta saboda yanayin azumi kenan. Idan azumi ya zo za ta dinga samun matsala ta rashin ƙarasa azuminta kowanne watan azumi kenan. Shi ne take tambayar menene mafita akan wannan, sannan kuma shin ciwo ne ko kuwa akasin haka ne?
To, alhamdulillah, mafi yawanci abubuwan da suke kawo matsalolin al'ada, wato shi kusan ɗan adam yana da waɗansu sinadarai a cikinsa wanda suke taimaka masa wajen saisaita masa al'adarsa da kuma ƙirga kwanakin al'adarsa. To, su waɗanda suke taimakawa wajen sarrafa al'ada, ka gane? Su ake ce musu kamar wannan, kaman hormones. To su waɗannan hormones ɗin da suke taimakawa wajen taimakawa al'ada da kuma da ƙirga kwanakin al'ada, idan ya zamana sun rikice, sai a ce kamar mace ta samu hormonal imbalance. Su waɗannan sinadaran da suke aika saƙo domin su tabbatar lokaci kaza ya kamata ki yi al'ada, lokaci kaza in ciki gare ki al'ada ba ta zo ba. To idan suka samu canji wanda yake yanayinsu ba daidai yake ba, sai sa al'ada ta rikice, especially kaga progesterone. Shi progesterone aikinsa shine yana taimakawa wajen yanayi kala-kala a tattare da mutum, ko especially mace, tunda ke su mata su suke da shi. Shi yake counting ɗin kamar kwanakin al'ada. Wannan yau na yi al'ada, to tunda na gama al'ada zai ci gaba da ƙirga kwanakin. To yanzu kwana kaza na yi ina al'ada, kwana ɗaya, biyu, lokaci kaza ya zo. Idan lokaci kaza ya zo, shi kenan, wannan lokacin ya kamata na yi al'ada tunda watan ya cika. Sai ya sa mahaifar sai ta matse, sai al'ada ya fito. A'a, yanzu ba shi zan yi al'ada ba, yanzu ciki gare ni, to sai sa mahaifar ta yi ƙarfi ta riƙe domin za ta shirya za ta ɗauki jariri. Sannan kuma sukan taimakawa wajen abin da ake cewa secondary sexual character. Yana taimakawa wajen sa kamar sha'awa, feeling, ka gane, na buƙatar namiji lokacin da take so ta ji kawai tana jin sha'awa, tana buƙatar nishaɗi, ta ji tana jin duk waɗannan abubuwan su suke taimakawa suke regulating ɗin wannan abubuwan.
Na.
Eh.
To a dakta, kusan wannan kaɗan daga cikin ɗan tasa-tasan da muka samu kenan, ma'ana dai saƙonninmu da muke.
Ai ka san bacin irin wannan ɗin, su abubuwan da suke rikita al'ada suna da yawa. Wannan na tabbata na gaya maka kamar hormones ne. Akwai kamar abin da muke cewa endometriosis. Waƴansu abubuwa ne suke fitowa a cikin marar mace da gurare daban-daban. Za ka gansu sun yi ƙololo daban-daban daban-daban, especially hanyoyin jini da wasu hanyoyi, sai su tattoshe abubuwa, sai zama sun hana shi zuwa. To shi wannan za ka tara al'ada ba ta zo ba, ko kuma za ta zo, ta zo da matuƙar ciwo da tashin hankali da ciwo mara daɗi wanda yake duk gaba ɗaya sai zo rikita mata al'ada in ba an zo an yi treatment ɗin irin wannan matsalar ba. Na biyu akwai fibroids, wanda muke cewa shi ma kamar wani abu ne da yake fito musu, yake yin wani kamar wani ƙari ne yake fitowa ya girma a cikin mahaifa. Wasu lokacin kuma sukan fito da yawa su karkasu. To duk irin waɗannan abubuwan, hatta ka sanyi wannan na mara idan ya musu yawa yakan rikita musu al'ada. To duk irin waɗannan za ka tarar akwai dalilai da dama da suke rikita musu al'adarsu, wanda yake kaga al'adar ta ba daidai take ba ta dinga kawo wannan. To abin da yake kasancewa shine duk abin da aka gane yanayin da yake shi ya kawo wannan matsalar, to shi kenan, abin da za a yi sai a ɗora ta akan magani ta je ta dinga sha. Duk da yake treatment ɗin ba treatment ba ne da za a ce za ta sha magani daga ta sha kamar cutar malaria ce, kwana ɗaya biyu ta rabu da shi. A'a, yakan ɗauki lokaci, yakan ɗauki wani yakan ɗauki wata ɗaya, wani kafin wata ɗaya, wani ya kai wata 2, wani ce a wata 3 ana treating ɗinsa kafin abubuwan su daidaita. Za ka ga wani maganin nasu ma da yake zuwa, wani shan wata 3 ne ma, wani zai kai wata 2.
Ya danganta da har sai lokacin da aka samu abubuwan suka daidaita.
To a dakta, kaɗan daga cikin alamu na zafin jiki, misali in mun ce zafi kamar abin da ya shafi basir haka, akwai ɗan taɓin alli a kai ko kuwa?
Ito, shi kasan na farko idan muka ce basir, muna nufin cewa ko dubura ta dinga ƙaiƙayi ko kuma ya zama dubura tana fitowa. To kuma da abin da ka gani akwai sababa na wasu abubuwa da suke haddasa, tun da yake ba shi kaɗai yake zuwa ba. Shi gaba ɗaya basir ma dai idan ka duba matsalar hanta ce. Idan hanta ta gaza ga aikin da take yi na wajen sarrafa abinci a cikin ɗan adam, to sai mutum ya samu basir. Wani yakan kasancewa yanayin da yake samun kansa shine yana samun bahaya mai tauri, wanda ke duk lokacin da ya je bahaya, idan ya tauri sai ya yi yunƙuri, sai ya yi nishi kafin wannan bahaya ta fito, ya ɓata lokaci. To wannan yunƙurin da zai da nishi saboda taurin wannan bahayar da yake da shi zai forcing ɗin ita duburas tun daga wani abu da ake cewa anus ɗinsa, ita duburar da kuma rectum wanda yake naman jikin duburas, sai ya zama na cewa ya takura su, suna kumbura. Wani kuma in kashin ya tauri kamar dutse ma, za ka tare kamar yana nema ta tsaga masa duburas, to sai ta dinga ƙaiƙayi. To wannan kaga ɗaya daga cikinsa kenan. Wannan kaga zai dinga samun ciwo da basu sakamakon taurin bahaya da yake ciki. Wani kuma zaka tarar ba ma ba taurin bahaya ga yake da shi ba, IBS ne, cikin ne yake yawan saki saboda yawan zuwa ta taurin ɗin da yake dubura tana yawan fita, sai ta dinga masa zafi da ƙaiƙayi, ta ishe shi da ciwo saboda tana yawan ta koma ta dawo, ta koma ta dawo, an takura mata. To kaga taurin bahaya zai iya sawa, sannan kuma ɓacin cikin yau da kullum shi ma zai iya sawa. To sannan bacin wannan ba shi kaɗai ba, akwai kuma abin da muke cewa fistula, wani kamar wani ciwo ne zai fito a cikin duburas, abubuwan su kumbura, wani abu ya fito ya dinga masa ciwo. To shi kansa wani zaka tarar bambancin ci maganinsa ina bambanta da maganin da za a yi maka da basir. Tunda yake shi wannan dubura ce, maybe jijiyoyin da waye suka ɗan kumbura take ƙaiƙayi da waye, maybe wani lokacin maka ci saba har da jini. To kuma akwai fistula, za ka ga kamar ciwo ne yake zubar da ruwa da wani yanayi da ya fito masa wanda yake maka zafi, yake daddarewa. To idan aka samu wannan, shi ma akwai maganin da za. Akwai kuma abin da muke cewa anal prolapse, fitar baya. Za ka ita kuma dubura ce take zazzagowa ta fito, amma kuma ba zai ji zafi ba, sai ga daga baya sai kama ta ya tura ta, ya dinga mai da ita, maybe duk lokacin da ya je baya sai ya tura ta. To dukkan su zaka tarar kowanne akwai yanayin magani da ake amfani da shi domin ya kawar da wannan, saboda kowanne yanayin saboda wancan basir ne, wannan kuma ba basir ba ne. Wannan kamar wani ƙurji ne ya fito yake da fitar da mugunyar ruwa, kaga fistula kenan. Akwai anal prolapse wanda muke cewa fitar baya, wanda yake spring ɗin da yake duburan ne yake sa ya koma ya dawo, sai ya zama ya saki, kaga an samu anal prolapse kenan, duburar ta saki. To shi ma maganin nasa daban ake amfani da shi domin a samu waraka. Wannan kenan abin da zan iya gaya. Wani kuma wayansu ƙwayoyin cututtukan ne suke attacking ɗin cikin duburar da gefen duburar ya dinga samun ƙaiƙayi. To su kuma wani kawai infection ɗin da ya shafi nan wajen ne tsakanin duburar, za a yi amfani da magunguna na shafa da na sha domin ya kashe su daina rayuwa, shi kenan sai mutum ya samu sauƙi. Wannan da yake nan daga cikin abubuwan da kenan zan iya gaya maka.
To yawan hutu da ake samu, kamar mutum kaga yana yawan hutu sakaka haka, shi ma ana alaƙanta shi da yanayin basir ko kuwa?
Ito, yanayin hutu yana faruwa ne sakamakon iska da take yawan taruwa a cikin mutum, wanda muke na gaya maka wannan cutar ulcer mai tara iska kenan, shi ne muke cewa gastric ulcer. Yayin da ka sha lemon kwalba, iska ta sake cika a cikinka. Yayin da ka ci abinci ka kwanta, za ka ci abinci kamar abinci ne yanzu ka samu wake da shinkafa da waye ka haɗa su a cikin kwantena ka rufe, definitely idan ka buɗe shi gas zai forming, zai taso. Haka ciki yake. To shi ma ciki haka yake. Yayin da aka cika gama samun wannan, saboda in dai zaka dinga cin abun da nake gaya maka, saboda shi cikin babban hanji kamar sinadari ne na acid, gastric juice ne a ciki wanda yake taimakawa wajen sarrafa abinci a ciki. To duk lokacin da ka ci abin da zai sa wannan gas ɗin ya dinga taruwa, iskar ka cikin ka kullum zai dinga cika da iska.
To a kusan dakta, ina ga a nan muka kawo ƙarshen wannan fili namu na lafiya uwar jiki. Wai ɗan Hausa ke mata laƙabi da babu mai fushi da ke, wannan haka yake. Sai dai fa a madadin 'yan uwa abokan aiki, musamman Alhaji Nasiru Hamada da kuma Abdul Usman Abdul, Sai Yakubu Adam Yakubu, sai kuma ni Yusuf A. Isa ya saka mutanen Badawa da nake jagorantar wannan fili a cikin wannan tasha tamu ta YY Badawa TV. Nan nake cewa sai Allah ya sake sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin. Dakta, sai Allah ya sake sada mu da alkhairinsa.
Lahiya uwar jiki, babu mai hushi da ke.
A don saboda
Lahiya maza ka shan wuya, waɗansu na Sakwato da saboda kwal na magani.
Waɗansu sai ya Kano.
Da saboda kwal na magani.
Waɗansu sai ya Nijar.
Da saboda kwal na magani.
Waɗansu na Legas.
Da saboda kwal na magani.
Waɗansu sai ya Kano.
Da saboda kwal na magani. Na taurin gaishe ki lahiya uwar.